Abdul Musawwir, ɗan gidan Muhammad Nasiruddin Al-Albani, kafin ya je Jami'ar Islamiyya, uban ya shirya shi da karatu ai. Tun ranar farko yana zuwa an fara lacca, malamin yana tsayawa sai ce, "Ko akwai mai tambaya?" Sai ce, "A shi ba tambaya ba ce, istidraki ne. Kaza da ka ce an yi magana ne akan Abdullahi ibn Lahi'a, mutanen da idan suka ba da riwaya daga gare shi ake karɓe." Sai ce mutum huɗu ne. Sai yaron sai ya ce, "A al'abadilatul arba'a?" Ya ce, "La." Ya ce, "Hum 16." Wani yaro ne faskeken goshi irin uban malam. Ya ce, "Hum 16." Yana magana da sauri, ya ce su 16 ne. Ya ce su waye? Sai fara farfar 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 farfar, sai ya faɗi littattafai. Sai malamin ya ce, "To shi kenan, shi kenan." Sai aka je aka duba, sai aka dawo. Ƙarshe darasin rana ta biyu to akan abin da ya faɗa ne jiya. Sai ce mishi, "Ina ya karatu?" Ya ce shi sakandare. "Me sunanka?" Sai ce Abdul Musawwir ibn Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Sai ce, "Kai, kai, wannan abu a gidanku." Yana nan yanzu jama'a, bai wuce shekara 32 ba ya kammala PhD shi. Ya kammala PhD a hadisi. To irin wannan khalfiyan muke so 'yan Najeriya su samu. Amma ka je sai ya zama baka da wani background, sai ga ana ta abu, ana ta. Wallahi wani lokacin wasu aka ɗauke su sai mun je aikin hajji ko umara, sai su ce, "Wallahi malam, assignment aka ba mu, duk mun rikice, duk mun rikice." In ce, "Ya kuka rikice?" Wallahi ba san yadda za su bullo abun ba. Akan menene? Ya ce akan kaza. Ya ce, "Ka je ka duba wuri kaza, ka duba wuri kaza." Ya ce, "To wallahi malam, mu a garuruka duk malaman ba su sanar da mu wannan." Babu khalfiya, babu background. Aibi ne jama'a, aibi ne. To yanzu kuma waɗanda suka yi karatu suka dawo, abin da muke ta ce musu, su haƙura da maganar tafiya Abuja, su haƙura da maganar wannan sarkin musulmi ya kira ka, wannan sarki ya kira ka. Kowa ya je zauna a garinsu kuma ya karantar da ɗaliban. Saboda wani ikon Allah jama'a, duk irin malamin da ake da shi yanzu a Jami'ar Islamiyya ta Madina akwai a Najeriya. Akwai wanda suka yi karatu aji ɗaya a Najeriya, akwai a Ghana, akwai a Ivory Coast, akwai su duk kusan ƙasashen yammacin Afirka. Ashe kun ga idan har mutanenmu za su zauna su karantar, ashe za a waye gari mustawanmu, level ɗinmu, standard ɗinmu zai kai daidai da nasu. Na je ƙasa Ivory Coast, na je na ga irinsu jama'a. Wallahi jama'a, za ku yi mamaki, masallaci ne, masallaci, masallaci, girman masallacin wallahi bai kai ɗakin taron nan namu ba. Da suka ɗora sama sai suka fasa shi biyu, sai suka buɗe jami'a. Jami'a, na ce jami'a? Suka ce wallahi jami'a. Suka ce to suna da karatun kuma ga ɗalibai. Saboda kawai jami'a ce suka buɗe, azuzuwa biyu, ɗaya ana karantar da kulliyatu shari'a, ɗaya kuma da'awa wa usuluddin. Suka ce abin da muke da shi kenan, abin da za mu fara kenan, mun yi karatu. Suka ce ba za mu bar mutanen mu su lalace ba. A ƙasar Ivory Coast jama'a, malamai ne masana. A yau a nan Zaria muna da irinsu, a Kano muna da irinsu, a Sokoto akwai irinsu, a Katsina akwai irinsu. To amma kowa ya gudu Abuja, kowa ya je ya haɗa kai da wani masarauci. Wannan mai sarauta ya aike shi wurin taro wurin kaza, wannan ya aike shi wuri kaza, shikenan ka zama ya sanya ka a yawo. Kuma hikimar wannan yawon shine in ka zauna za ka zama matsala. In ba ku sani ba, hikimar kenan. Yanzu akwai su da yawa a garin nan, saboda tsoron kar su zauna su karantar ko, duk wanda ya dawo sai a marmaza sai a samu mai aiki, sai a raba shi da nan garin. Mutumin da ya Jami'ar Islamiyya, manufar malamanmu a Madina, manufar ita ce kowane ɗalibi ya koma ya je ya karantar. Iyakacin manufar kenan. Ba sa tunanin to me za ka je ka yi, saboda kai ka sadaukar da rayuwarka ka karantar, ai kayo karatu, to kuma ka je an ɗauke ka wani aiki wanda bai da alaƙa da karatun. Yanzu tsakani da Allah jama'a, ina da digiri a engineering, sai in tafi MTN sai ta ɗauke ni aiki. Nawa MTN za ta bani a wata? ₦300,000. Iyakacin abin da za ta bani kenan. To amma karatuna na addini fa, na yi asarar shi. To sai a samu wani yaro wanda bai karatun addinin bai je MTN ta ɗauke shi. To sai a ce a to karatun engineering din da ya fa ya zama a banza, gwamma ya zama a banza da na addini ya zama a banza ai.
Balle wa ya gaya maka zai zama a banza? So abin da muke cewa jama'a, kowa ya je anguwarsu, ɗan abin da ka iya karkare na sanya musu Arba'una Hadis, tun da ka ji ka'idojin. Ga library muna da shi. Haka matan aure, duk waɗannan littattafan da kuka ji mun saka nan, to akwai kwafi kuma na ɓangaren mata. Ba za a rinka mixing ba, mata nasu daban. Kaga wannan littafin da za a ce maka Algharibu kaza, to akwai kwafi na mata. Ana gama musu library su, za a je a tara musu nasu. Kaga tafsirin Qurtubi, akwai nasu. Kaga Ibnu Jarir Tabari, a komai akwai nasu. Su ma mata su je su dage, muga cewa su kuma menene zai fito daga gare su. Ba magana anko, ba magana gidan biki, ba magana gidan suna, ba magana adashi. A'a, ki zo ki adashin ki, muga hadisai nawa kika zuba, guda nawa ne za su fito ranar karɓe. To an daina gulma kenan, an daina fitina, to ƙasar mu sai ta gyaru. Amma jama'a, tsakani da Allah, a ce mu kenan a ci mu da yaƙi, a banmu da kuturun bawa. Wata tsohuwar ministan ilimi, in cike da magana ta Hajiya Aisha Dukku, an je an yi wasan ƙwallo, an ciyo 'yan Najeriya, 'yan Najeriya sun faɗi. Sai ta ce, mu dai 'yan Najeriya haka muke, da gaske ba ma yin gaske, wasa ma mun je ba da gaske muke ba, da gaske mun je mun faɗi, da wasa kuma an je wasa ma ba mu iya ba, da gaskiya ba mu iya ba, wasa ma ba mu iya ba. Hajiya Aisha Dukku abin da ta faɗi kenan, an je an ci Najeriya ƙwallo. To muna fatan insha Allah ta'ala a samu gyara akan haka. Amma kuma ina tabbatar muku da cewa ku matasa ku ne za ku dage. Sannan masu kuɗi, ku taimaka wa matasa, ku taimaka wa matasa, ku taimaka musu. Wannan kawai ita ce magana. Ku taimaka musu, ku agaza musu. Ko kun fi mu sanin me suke buƙata na taimako, ku taimaka musu. Kar ku ji mu malaman su muna cewa mu ba mu buƙatar taimako, ku rabu da mu, mu mun taurare, mun zama muku komo ganda. To amma su kam naman kunne ne, suna da gautsi. To tun suna da gautsin nan, ku yi marmaza ku taimaka musu. Amma gaskiya saboda Allah jama'a, muna fatan ƙasanmu ta canza ne a ilimance. Wannan rudanin da ya faru yanzu duk duniya ya ɓata wa matasan Najeriya suna, duk duniya. Ina son ku gane, duk inda ɗan Najeriya yake, ko ustazu ko ɗan iska, da ka ce kai ɗan Najeriya ne, to ana kallon yanzu fa bom zai tashi. Wallahi har a Ka'aba, da ka ce kai ɗan Najeriya ne, sai ka ji Balarabe ya ce, "Boko Haram, Boko Haram." In Bature ne ya ce, "Boko Haram." To kaga matsala. Lokacin da su Omokachi suka yi suna a Najeriya, ko a Saudiya ka je, sai ka je in Balarabe ya ganka sai ce, "Omokachi, Omokachi." To har yau kenan mu ba mu yi wani suna ba, daga ƙwallo sai bom. Wallahi bacin suna ne jama'a. Muna da mutane zakakurai, amma kun ga sharri shi ya fi yaɗuwa. To muna so ne waɗannan matasa na Najeriya, muna so duk inda za a je wata seminar ko wata paper presentation ko wani makamancin haka, to su samu ƙarfi da ƙarfin Allah. Sannan kuma masu kuɗi, ku taimaka musu, ku taimaka musu. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.